Ita kuwa Safra zan so na ga yadda za ta yi, saboda wallahi ba za ta ƙarasa gida lafiya ba. Aima ta ce sosai kuwa, amma duk yadda aka yi zan samu labari a gurin Sumi 'yar aikinta. Suka yi sallama, saƙon godiya ta aika da Alhaji Abubakar. Kannan ta kunna data tana kallon TikTok. Lokaci ta duba ƙarfe 2, zara ido ta yi tare da rage ƙarar TV. Ta daina jin ihun Saudat, sai nishin Aiman kawai take ji. Part ɗinta ta shiga bayan ta yi sallah, ta shiga kicin saboda yunwa take ji. Ɓangaren Safra kuwa tun cikin mota take jin gidan daɗinta na motsi, sai danshin ruwa da ke zuba. Ai kuwa wata sha'awa ta cika ta, da ƙyar ta ƙarasa gidanta. Ta jima cikin mota, ga wayarta na ringing amma ta kasa ɗauka. Dafe da mara ta fito. Gateman ya taso kamar yadda ya saba ɗaukar mata da jaka da waya zuwa cikin gida. Baya ta yi kamar za ta faɗi, da sauri ya riƙe ta yana faɗin, "Sorry madam, ba ki da lafiya ne?" Bai ida rufe bakinsa ba ya ji lips ɗinta a kan nashi tana tsotsa kamar ta samu sweet. Hannu ta kai kan Hajiya babbansa tana shafawa. Zamewa ya kannan ya ce, "Madam, mu je ki huta." Saboda ya tsorata da yanayinta har bedroom ɗinta ya raka ta, zai juya ya fita ta jawo shi da ƙarfi ya faɗa jikinta. Ta cafke mai baki tana tsotsa, ai kuwa jikinsa ya fara karɓan saƙo ya shiga mayar mata. Dama ya jima yana maitarta, haka ke laɓewa jikin windo yana kallon su ita da Habib suna tarawa da junansu. Yau dai zai kwashi rabonsa. Da kanta ta cire mai kayan jikinsa, shi ma ya cire mata, suka shiga tsotsar juna. A buƙace ta wangale mishi gate ɗin gidan daɗinta ya fara noma kamar wanda za a ƙwacewa. Tun Safra na jin daɗi har ta dawo hayyacinta tana ture su, amma abu yaƙi, sai da ya gamsu yanda yake so kannan ya ɗaga ta ya fita. Ita kuwa sai lumshe ido take yi, da ƙyar ta ja jiki zuwa bathroom ta gasa gidan daɗinta da ke mata zuge. Ta fito wayarta ce ke ringing, dubawa ta yi ta ga Habib ne. Ta ɗaga ya rufe ta da masifa, tun ɗazu yana bakin gate yana hon ba a buɗe masa ba. Haƙuri ta soma bashi ta ce, "Kaga bai da lafiya ne, ka yi haƙuri zai buɗe maka, ina ga baya kusa ne ya zagaya." Ta datse kiran ta zura rigarta ta feshe jikinta da turaruka ta gyara bed ɗin kafin Habib ya shigo. Kwanciya ta yi ta ja bargo. Ɓangaren mama kuwa tana zaune a falo wayarta ta soma ringing, dubawa ta yi ganin sunan Hajiya Kaka ne ta ɗaga cikin girmamawa ta yi sallama. Hajiya Kaka ta ce, "Kin ga Firdausi, ki riƙe sallamar ki, munafukar banza, ni zaki gwada ke ce kika yi cikin Aiman? Iye mara mutuncin banza, ni zaki gwada kin buɗe ƙafa Abdullahi ya zura miki ruwan maniyyinsa kin ɗauki cikin Aiman wata 9 kika haife shi? To wallahi kin ji na rantse miki, in dai ni ce mahaifiyar ubansa, yau sai ya saki wannan yarinyar da kuka je ƙauye aka aura masa. Saboda ba kya ƙaunar Saudat da uwarta, to bari ki ji, wallahi sai dai ki mutu da baƙin ciki, amma Aiman ba shi da auren wata mata bayan Saudat." Mama ko wannan lokacin tura ta kai bango, sai ta yi, "Kin ga Hajiya, duk abin da zaki faɗi ki faɗi, ba zai dame ni yanzu ba, saboda na ɗauki ɗamarar yaƙi da duk wanda zai kawo min cikas a rayuwata da ta ɗana. Yo ai ba ƙarya kika faɗi ba, ni na haifi Aiman, ba wata ta haifan min shi ba. Zancen bana ƙaunar Saudat da uwarta matsalar ki ce, amma in dai ina raye ba uwar uban Aiman ba, ko ubansa ne ya dawo lahira, wallahi wallahi Aiman ba zai saki matarsa ba, sai dai ya sakar miki jikarki ki aura mata wanda kike ganin zai iya zama da ita haka. Haka kawai kin saka ni a gaba da zagi da masifa, babu wanda ya isa ya ƙara mulkata ni da yarona, ai ba wata shegiya ta haifan min shi. Bari ki ji Hajiya, ko Aiman ɗin ne da kansa ya ce ba zai zauna da matar da na aura mai ba, wallahi sai dai ya rabu da Saudat. Mu zuba mu gani da ke da masu zuga ki, in kina ganin wannan cin kashin da kike kin ci zamanin ku, aikin banza kawai." Ta datse kiran tana sauke ajiyar zuci. Hajiya Kaka kuwa bata san lokacin da ta kai zaune kan kujera ba. Tun auren mama da abban Aiman bata taɓa mayar mata da martani ba har bayan mutuwarsa sai wannan lokacin. Lallai dole ta gwada mata wannan ƙarfin ikon da take da shi akan Aiman. Kiransa ta soma yi amma bai ɗaga ba. Kiran AK ta yi, ya zo ya kai ta gidan Aiman ya ce, "Kaka lafiya kuwa? Me za ki je yi a can?" Ta ce, "Kaga bana son iskanci, ina ruwanka da abin da zan je yi? Kawai mu je ka kai ni, idan mun je can za ka gani." Ya ce, "Allah ya baki haƙuri 'yar tsohuwa mata Aiman." Banza ta yi mai. Suka fita har bakin ƙofar falo ya kawo mota ta shiga kannan suka tafi. Ɓangaren Aiman da Saudat kuwa laga-laga ya yi wa Saudat, dan sai da ya taimaka mata ta shiga bathroom ya haɗa mata ruwan zafi ta gasa jikinta sosai kannan ta fito ya shiga wanka. Har lokacin Hajiya babbansa a miƙe take. Saudat kuwa tana ganin ya shige bathroom ta lallaɓa ta fito, sai ware ƙafa take yi, ga fuskarta duk a kumbure. Aima kuwa na zaune tana buga game, tsabar azaba Saudat bata kula da ita ba. Sai dariyar mugunta kawai take mata. Tana ƙarasowa part ɗin, maganin ciwon jiki ta sha da na bacci ta kwanta. Aiman kuwa bayan ya fito wanka, kayan hutawa ya saka don baya jin zai iya fita. Falo ya fito ya zauna tare da sauya tasha. Aima kuwa ta wutsiyar ido take ƙare mai kallo. Ai kuwa sai cewa yayi, "Idan kin gama satar kallo na ki kawo min abinci." Banza ta yi mai kamar bata ji ba. Ganin bata da niyyar tashi ya fincike wayarta tare da janyo ta ta faɗa jikinsa har suna shaƙar numfashin juna ya ce, "Ke mara kunya, ba magana nake da ke ba?" Turo baki ta yi gaba tana faɗin, "Ni ka cika ni, ka je Saudat ta baka mana. Ai na ga tare kuka wuni," ta faɗi tana ƙoƙarin janye jikinta. Amma ya mata kyakkyawar riƙo yadda ba za ta iya kaucewa ba. Ɗago fuskanta ya yi kannan ya ce, "Ai ba za ta iya girki ba ne saboda ta bani abin daɗi. Ke kuma raguwa, girki shine aikinki." Ɓata fuska ta yi kannan ta ce, "Au, wai daman tana da abin daɗin da take baka amma kake damuna baka iya controlling ɗin kanka, kana shanye min baki da breast. Ai gwara da na ji tana da abin daɗi, kaga shi kenan. Kar ka ƙara taɓa min jiki, ka je can ku ƙarata, kuma girki ba zan ƙara yi ba sai ranar girki na. Haka kawai zan dinga wa ƙatuwar banza kiwon miji ranar girkinta." Tunda ta fara magana yake kallon ta har ta kai aya kannan ya ce, "Wai haushi kike ji ne ko kishi?" Wata harara ta aika mai ta ce, "Allah ya kiyaye in kishin ka akan me? Akan kina so na." Zara idanu ta yi kannan ta ce, "Wai akan kina so na?" Dariyar rainin hankali ta yi kannan ta ce, "To ni ai ma bana son ka, ban taɓa jin son ka ba kuma ba zan taɓa son ka ba, dan ina da tauraron da zuciyata ta gama mutuwa akan soyayyarsa dan ha." Wata uwar tsawa ya daka mata, idonsa sun yi jazir saboda ɓacin rai. Ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce? A gabana kike zancen wani? Ina matsayin mijinki? Wallahi kakkarya ki zan yi. Wuce ban guri kafin na fasa miki baki, mara kunya kawai." Da sauri ta nufi part ɗinta, sai da ta kai bakin ƙofa ta ce, "Na faɗi ka yanka ni, ai kai ma ba so na kake ba, sha'awa ta kake." Ta shige falo tana murzaki. Aiman kuwa kwanciya ya kan kujera yana lamshe idonsa, wani ɗaci yake ji a zuciyarsa, wai ta gama mutuwa akan soyayyar shi. Shi ɗin banza, to wallahi duk rintsi duk wuya ba zai sake ta ta je ta auri wani sakaran da take so ba. Ni kuwa na ce Aima ba so, me ya kawo kishi? Knocking ya ji an yi, daga kwance ya danna remote ƙofa ta buɗe. Hajiya Kaka ta shigo ta zauna, AK ma ya zauna. Aiman kuwa idonsa na limshe, bai buɗe su ba. Ƙamshin turaren da ya ji shine ya tabbatar musu da su waye a falon. Hajiya Kaka ta ce, "Iye lallai Aiman, uwarka ta sanar da kai rashin mutuncin da ta yi min, shine kai ma ta ɗora ka akan hanya ka wulaƙanta ni. Dan na zo gidanka, wallahi na tabbatar da Abdallah na raye ba za ku yi min wannan cin kashin ba," ta faɗi tana fashewa da kukan makirci. Ware lulu eyes ɗin sai a hankali yana kallon ta, wani guntun murmushi ya kanna ya ce, "'Yar tsohuwa matata sarkin iya rigima, kin ga bana jin daɗi ne, ya aka yi?" Shiru ta yi kannan ta ce, "Na kira uwarka ta baka umarni ka saki wannan yarinyar da ta aura maka, shine ta ci min mutunci, wai idan ita ce mahaifiyarka to har abada ba za ka sake ta ba. Idan na matsa mata za ta saka ka saki Saudat. Babu kalar baƙar maganar da bata gaya min ba. Ina so ka nuna min matsayina da nata ba ɗaya ba ne. Ka rubuta min wannan yarinyar takardar saki kawai. Idan ka yi min haka ka gama min komai, haka zai tabbatar min da kai ɗin ɗan Abdallah ne kuma jininsa ne." Murmushi ya kannan ya ce, "Shikenan, ki tafi gida kawai, zan yi yanda kike so." Wani murmushin mugunta ta yi kannan ta ce, "Lallai kai jinin Abdallah ne. Ina alfahari da kai Aiman. Sai na ji ka, ni zan koma." Ta faɗi tana ƙoƙarin tashi, sai ga Aima ta fito daga ita sai towel, gashinta na zubar da ruwa da alama wanka ta fito daga bedroom ɗin Aiman. Ta nufo AK kuwa da wani mayen kallo ya bi ta da shi. Kai dole ya zuga Hajiya auren nan ya mutu, shi kuma ko ana ha maza a dawo masa da ita ya aure ta. Hajiya Kaka ta ce, "Ke banzar karuwa mara asali, baki iya gaida mutane ba ne? Ko da yake bana buƙatar gaisuwanki, dan na tabbatar ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba. Jika na zai bi umarni na ya sake ki, ki je can ki ci gaba da yawon watsewarki tare da ƴan uwanki karuwai." Aima kuwa sai lokacin ta ƙare mata kallo kannan ta ce, "Kin ga 'yar tsohuwa, ba ni da lokacin musanyen yawu da ke. Da jikanki nake, shine sa'a na ba ke ba, kuma zama daram a gidan nan. Ba inda zan je. Yo ai shi jikan naki ba mahaukaci ba ne, ya san daɗin da yake kwasa a jikina. Idan ya biye miki ya sake ni, za ki ci gaba da ware mai ƙafa ne yana haƙarki? Ko waccan sakaryan ba ta da wani amfani, raguwa ce fa.
Ni ce daidai shi. Tana gama faɗin haka ta shige ciki. Ai kuwa Hajiya Kaka ta fashe da kuka. Aiman kuwa kansa ne ya fara ciwo, baya son hayaniya, ce, "AK, idan ka gama kallon abin da ba za ka taɓa mallaka ba, ka ɗauki Kaka ku tafi, sai na zo anjima." AK kuwa idanu ya zare, mutum kamar aljani, ta yaya aka yi ya san abin da yake tunani? Kallon Hajiya Kaka yayi kannan ya ce, "Taso mu tafi, kin ga ya ce zai zo anjima." Ta ce, "Shi kenan, sai na ganka." Suka tafi. Suna fita ya tashi zuwa bedroom ɗinsa, gaban mirror ya tarar da ita da hand dryer tana busar da suman kanta. Finciko ta yayi ta faɗa jikinsa, sai huci yake, ya matse ta jikinsa da ƙarfi sai da ta saki ƙara. Ya ce, "Kishi na kike son yi ko me? Kin manta matar aure ce ke? Dan iskanci shine kika fito da wannan towel ɗin wani gardi ya zuba miki idanu yana kallon jikinki?" Ta ce, "Kaga, ban san da zuwansu ba, ko ganinsa ban yi ba sai da Kaka ta yi magana, saboda haka cika ni na ƙarasa abin da nake." Kan bed ya jefa ta, "Ina ga sai na gyara miki zama a gidan nan." Ya haura kanta ya kamo bakinta yana tsotsa cike da mugunta. Wani zafi ta ji yana ratsa lips ɗinta da breast ɗinta da yake murzawa da ƙarfi, yana jan kan nipples ɗin kamar zai tsinke mata su.